To ne ce Allah saka malam da alkhairi, shin a shari'a akwai yanayi na halittar mace da idan aka same ta da shi za a iya sakinta saboda wannan? Ma'ana lokacin da aka tare da ita sai aka fahimci akwai wata matsala a al'aura ko kuma a gabanta misali.
Akwai aibubbuka da yawa da malamai suke ambata babin da zai sa mutum ya raba aure kuma ya nemi a dawo masa da abin da aka kashe. Duk wani abin da zai hana mutum ya sadu da matarsa na wata rashin lafiya ko wata cuta ko wani abin nan, yana da dama ya, in har an ɓoye masa, ba an gaya masa bai ce ya ji ya gani, in an ɓoye masa sai daga bayan an yi aure ya ga haka, to wannan yana da dama ya ce a mayar masa duk da abin da ya kashe, a raba masa da sadakinsa. Na'am.
To sai tambayar ta biyu ce, shin ya halatta wanda magariba ta kubce masa ya bi mai sallar isha'i? Idan ya yi raka'a uku sai ya sallame, sannan ya miƙe ya bi liman raka'a ta ƙarshe, in liman ya sallama sai ya tashi ya kaso raka'a guda uku sai ya sallama.
Ba a saɓa wa liman a ayyukan da suke na zahiri. Annabi ya ce la takhtalifu ala imamikum. Kada ku saɓa limaminku. Yayin da liman ya zanto ya miƙe tsaye, kai zaman ka, ka saɓa masa har ma ka salamce ka fita daga sallah. Wannan ka saɓa ma liman. Saboda haka idan ya zanto sallah ba ta da tawafuƙi a adadin raka'o'inta, ko za a iya samun saɓani, liman yana wani abu kai kana wani abu a cikinta, to wannan ba za ka bi wannan limamin a cikin wannan sallar ba. Saboda haka in yana sallar isha'i ba ka bi shi magariba ba. Kana iya bin shi isha'i ɗin, in an gama kai magaribar. Don jerawar ba wajibi ba ce, ba sharaɗi ba ne kamar yadda wasu ke faɗa. Kana iya yin magariba, kana in ka ba ka yi magariba ba sai ka zo ka samu ana isha'i, kana iya yin isha'i dan kar ka rasa jam'in, in ya so kuma sai ka zo ka yi magaribar daga baya. Amma ka bi magariba, ka bi mai isha'i sallar magariba, wannan ba zai yiwu ba.